To, ina taka rawar karakter Salim, saurayin Mardiya.
To ban da abinki Mardiya, ai ya kamata na san ki. Kin ga, na san abubuwa da yawa tare da ke, amma kake damu, ba wai zan cutar da ke ko miki wani abu mara daɗi ba ne ba. Ki sa a ranki cewa kina tare da wani amintaccen mutum ne. Kin ji ko? Hmm? To ya kike da aiki?
Lafiya.
Allah ya taimaka.
To, halin Salim hali ne na mutum kamar tsaka-tsaki, wani mutum ne da ya zo daga wani family ba masu ƙarfi ba, kuma shi ma ba mai ƙarfi ba ne ba, wanda yake fama da rayuwa, kuma wanda yake da sakin jiki ga inda ya samu kanshi kawai kamar ya saba da mutane, musamman gidan su Mardiya. Kawai dai mutum ne mai faran-faran, sannan kuma mai son cin abinci in ya samu dama haka.
Tun yaushe ka zo? Ba na ce ka daina zuwa ofis ba?
Tun da na zo, ca cika in daina zuwa ofis, in daina shiga. Amma nan ai filin Allah ne, so dan na tsaya ana ai ba ofis sun zo ba ko? Ko Fauziya?
Haka ne gaskiya, ina yini?
Lafiya lauya ofis.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Yanzu tun da ke kin ga kin samu abokin rakiya, ni zan wuce. Sai mun haɗu da ke.
To Allah ya kai mu.
Amin.
Ki gaida gida.
Fauziya, sai an jima.
Ƙalubalen da Salim yake fuskanta a cikin Garwashi dai, for now abin da zan iya faɗa shine ba wani ƙalubale ba ne illa na farko yana fama da babu, kuma bai da aikin yi, sannan kuma babban abin da yake kai komo a cikin zuciyar shi da rayuwar shi ne soyayyar Mardiya. Yes, so shine for now dai abin da zan iya faɗa kenan, so ba za mu faɗi komai saboda spoiler, kar mu faɗi abin da zai faru a gaba. Eto da a cikin, ko in ce a cikin character ɗin Salim na Garwashi, abin da zan ce ya ɗan yi kamanceceniya da ni shine faran-faran, wasa da dariya, sannan kuma ina da saurin sabo. Ya so wannan dai shine abin da zan iya cewa ya kamanceceniya da ni. A sosai, darasussuka mana. Ai ni in dai zan yi role a film, to gaskiya ni ba ma na karɓar role ko in yi film in dai ba wani darasi a ciki ma, ni ba na yi gaskiya. So akwai darasussuka sosai a ciki.
Ina so na rayuwa da ke, amma ba na tunanin hakan zai yiwu. A duk lokacin da na tuna haka, sai in ji gabaki ɗaya jikina yana rawa, na shiga cikin tashin hankali. Wato magana da nake miki yanzu haka, yar uwata jini na tana kwance a asibiti, ba ta da lafiya, amma wallahi na kasa zuwa in duba ta saboda ban da abin zan ɗauki nauyinta ko na biya bil ɗinta na magani. Balantana kuma a zo a yi maganar wai na biya kuɗin kayan lefe ko wani a makamancin haka da za mu yi aure.
Amma me yasa baka gaya min ba? Ai da ka faɗa mini. Yanzu tura min account number ka. In saka maka ko 20,000 ne, sai ka je ka duba ta.
Ya, ba na son ina ɗora miki nauyi, shi yasa ban faɗa miki ba.
Au, dama wannan wahala ce? Ka manta kai ne fa.
Haka ne Mardiya. Shi yasa kowane lokaci nake damuwa idan na tuno cewa ba zan iya auren ki ba.
Scene ɗin da ya burge ni, scene ɗin da Mardiya ta shigo cikin gidansu a season 4 ɗin nan kenan. Ta shigo cikin gidansu ta ga na yi rashi-rashi a falon su ina cin abinci da ni da mamansu. Wannan scene ɗin ya burge ni sosai, na ji daɗin shi. And kuma duka ina son scenes ɗin, amma dai wannan shi ne favorite ɗina dai for now a cikin sinasinan.
Ai Umma, tun ina yaro Allah ya wa mahaifiyata rasuwa. Wallahi in gaya miki, kuma a hannun matar uba na tashi, kuma na sha azaba. Wallahi in gaya miki, ta gana min azaba matuƙa. Allah ne ma fa zan rayu ni kaina. Da wahala ce ta kashe ni. Shi yasa da na samu Mardiya nake jin cewa insha Allah ta'ala na samu wadda za ta maye min gurbi. Ta sa na farin ciki. Kuma ke ma gashi cikin ikon Allah kin ɗauke ni tamkar ɗanki.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. To ya kika kame a nan gurin, ki ƙara so mana.
Ai mamaki take yi, ta ga mun sake ni da kai muna ta hira. To ki saki jikinki, Salim ɗa na ɗauke shi ba wani siriki ba.
Wallahi kuwa. Dan da zuwa. Mama, ake wuce?
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Yanzu dan Allah kai ko kunya baka ji ba, kawai ka shigo falo ka zauna sai cin abinci kake yi.
Haba Mardiya, kunya kuma. Wani kunya ne saboda Allah da Annabi.
In na samu dama zan so a ce Salim ya auri Mardiya. Sannan kuma bayan ya auri Mardiya, su ɗan fuskanci ƙalubale ba na talauci ba, irin dai ƙalubale na rayuwa da sauransu, sannan kuma su jure wannan ƙalubalen suka fuskanta duk da sun yi auren, kuma su dawo still su ci gaba da zaman su tare ba su rabu ba. Wannan shine da tabbatar da yadda Salim da Mardiya suke ƙaunar junansu.
A ina kika samu wannan kuɗin?
Dan kuɗi na da sarƙa na je na sayar a kasuwa. Amma dan Allah bana son kowa ya san wannan, tsakanina da kai ne. Ka ɗauka miliyan 2 ka yi lefe da shi. Sannan ka ɗauki miliyan 1 ka kawo kuɗin aure na 100,000. 200,000 ka kawo sadaki na. Sannan ragowar 700,000 ɗin sai ka yi taka hidimar da shi.
Mardiya.
To ku ci gaba da kallon wannan tasha mai albarka. Sunana Sahir Abdul, mai garin ɗan wake, ciyaman na tashi a tashi jama'a.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.